Wa qatiluhum, Allah ya ce ku yaƙe su, hatta la takuna fitnatun. Allah ya ce har a wayi gari babu sauran fitna a doron ƙasa. Wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah. Allah ya ce so ake a wayi gari gaba ɗaya ya zama Allah ɗaya ake bautawa. Wannan shine dalilin da Allah ya ce a yaƙi kafirai. Wa qatiluhum, Allah ya ce ku yaƙe su. Wannan yaƙin kuma yana zuwa ta kowane irin fage, ta fagen rubuce-rubuce ku yaƙe su ta wannan hanya, ta fagen gazuwil fikiri da suke zuwa muku kuma su yaƙe ku ta tunani, kuma sai kun mayar da hankali wajen ku mayar da martani ta irin hanyar da suka yaƙe ku da shi. In sun sa makami sun yaƙe ku, kuma ku sa makami ku yaƙe su. In sun sa tunaninsu da ilimin sun yaƙe ku, kuma ku sa ilimin ku yaƙe su. Haka Allah ya ce. Hatta Allah ya ce wato hatta la takuna fitnatun, kar a waye gari ba sauran fitina. Wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah. A waye gari sai addinin Allah ne za a riƙa jin duniyar shi a faɗin duniya baki ɗaya. To shi yasa idan ka duba har duniya ta tashi ba za a gushe ba kafirai yana yakan musulmi, musulmai suna retaliating din abin da aka musu har duniya ta tashi. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Yasa kaga yakan nama ta ƙone irin fage suke yi. Za a yaƙe mu ta fuskan yaƙan tunaninmu, wanda shi yafi yawa ma. Sannan za su sa makami su yaƙe mu. Sannan za su yaƙe mu ta hanyar siyasa. Za su yi amfani da siyasa su yaƙe mu. Sannan za su yi amfani da duk wani hanya da kake tunani na yaƙa mu, za su yi amfani da shi. Yanzu misali, suna babban abin da suke mayar da hankali shine yara da suke tasowa, ta wani irin hanya za su iya cusa musu aƙidar kafirci. Ko da yaro zai taso da sunan Muhammadu, sunan ne kaɗai yake da shi na Muhammadu, amma ɗabi'unsa ta kafirci. Wannan ita ce burinsu. Dama Allah ya faɗa, wala yazaluna yuqatilunakum hatta me yaruddukum an dinikum in istata'u. Allah ya ce ba za su gushe ba suna yaƙar ku har sai sun sa kun bar addinin ku, walau barin directly ko kuma indirect. Yanzu ka duba boko boko da muke da su yanzu, kaga ko baka san, ka san cewa ta hanyar karatun bokon nan sun sa makircin su fiye da yadda kake tunani wajen yakan yara masu tasowa nan gaba. Yanzu misali, na sha maganar nan idan na zo karatu irin wannan gaba. Da Yahuda suka gane cewa yaranmu suna karatun boko, suna karatun addini, sai suka gane cewa yanzu wannan karatun addini yana warware abin da ake tusa musu na aƙidar kafirci cikin boko. Dan sun je boko sun dawo, za su je ina? Islamiyya da yamma. Shi suka ƙirƙiro extra lesson. Wannan extra lesson ba dan Allah aka kirkire shi ba, kuma yaron ka ko ya tsaya ba abin da zai ɗauka dan ya gaji. Kudin ka za ka yi hasara na farko, na biyu kuma yaron ka ya rabu da addini har abada. Shine yaron ka yana tashi makaranta sai ga daidai lokacin islamiyya, to dole lokacin za a extra lesson. Me yasa ba a ka extra lesson din ba a lokacin da ba lokacin islamiyya ba? Da haka in kana makaranta a matsayinka na malami, sai iya yara su zo su same ka su ce maka yaron su ba zai riƙa zuwa islamiyya ba sai zuwa 5:30. In ka ce me yasa, sai su ce maka saboda yana extra lesson a makaranta. Da haka idan ya zo islamiyya yanzu awa nawa zai samu? Ba zai samu ko da awa ɗaya ba. Ƙarƙari ya sami minti 30, kuma adadin abin da aka yi na karatu ya wuce shi. Yanzu a minti 30 ne zai fahimci addininsa? Kuma da yawa iyayen yara sun yi accepting wannan, ba su ma gane cewa yakansa ake yi ba. Yaronka tun daga ƙarfe 7 ya fita gida har zuwa 2 karatu yake ta yi, ƙwaƙwalwa ai tana son hutu. Wai daga wannan lokacin ne kuma wai yaron ba zai dawo gida ba, kuma za a sake extra lesson. An karɓe maka kuɗinka kuma an raba yaronka da addini. Amma sai a ce maka wannan ai it's not compulsory, ra'ayinka ne, in ka ga dama ka sa. Shikenan sai su kawo wasu abubuwa ta tsare-tsare. Aƙalla sun raba yaronka da islamiyya, ba shi ba islamiyya kuma. Kuma bari ku je in gaya muku, musamman yaran Abuja, da zaran sun wuce primary school ko to kuma sun rabu da addininsu.
Dan da ya je secondary school kuma, to sai fara wa islamiyyar shan ruwan tsuntsaye, a sha ruwan tsuntsaye. Da ya kuma je jami'a, to shikenan kuma sadaqallahu alazim. A nan ba sabari yayi karatun ba, an hada shi da extra lesson. Ya gama primary, ya je secondary school, ya shagala da wasu abubuwa ta assignment, bai da lokacin islamiyya. Ya gama secondary school, ya tafi jami'a, to ya yi muku baya baya kenan. Kaga kenan ya tashi a matsayinsa na Muhammadu, amma babu tsarin addini a rayuwarsa. Kuma kuna so ko ba ku so, irin dai su daidai za su zo su zama shugabanni nan gaba. Ku zo ku yi ta wa'azi, wa'azin ku a banza a hofe yake wucewa, dan ba su san ma me kuke faɗa ba. Wannan shine yaƙar da suke mana, musamman ta karatun boko, musamman mu uwa uba ma nan Abuja. In aka baka aiki yanzu ka irga Islamic school na boko, an baka aiki yanzu. Duk yanzu ƴaƴanmu suna karanta arna ne, sai abin da suka ba su. Ina masu kuɗin namu, ina yan kasuwan namu? Kaso masu yawa daga cikin musulman Abuja yaran suna makarantar kafirai ne. Kuma wasu ba dan suna so ba, sai dan babu wa wadatattun makarantun addinin. Haka sai abin da akwai wanda suke kai yaran su coci, suka ce can an fi turanci, ko ba haka ba? An fi turanci. In ma akwai makarantun na addini da suke da alaƙa da boko, kuma an sa musu lalaci, ba za kuma a tsaya abin da ya kamata ba saboda yana da alaƙa da addini. Shikenan kuma. Yanzu aka baka aiki wudin Jikwoyi ɗin nan, ka irga mana Islamic school. Wataƙila ka ji an ce babu ma. In ka je Karo, guda nawa ne? Ƙwaya biyu ne. Hayatul Islam sai Gumi. Ko akwai wani malam? Sai Hidaya. Shikenan. Ba kuma wani Islam. Kuma akalla muna da makarantu da dama sun kai guda 20 a yankin. Amma a cikin guda 20 nan, guda uku ne na musulmi. Haka yaran ku suna tafiya. Kuma gashi ba cikakken monitoring yara muke game da abin da suke yi a makarantu muke yi ba. Wallahi akwai ɗaliban da muna karantarwa, muna karantar da su. Wallahi gani ne tana haka. Kuma wallahi yarinya na akalla ta kai shekara 17, budurwa ce. A islamiyya kawai da abu ya faru ga ta yi haka. Ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, la hawla wala quwwata illa billah. Shikenan. Allah ya ce ku yaƙe su. Duk inda suka biyo muku ko Allah ya ce ku fita wajen kuma ku yaƙe su. Allah bai yarda a zauna ana 2-0 ba. An muku ɗaya, an muku biyu, kuna na a 0 guda ɗaya. Su kuma duk yadda suka kai ga lalacewa ko ƙarya ne su kawo yaron su makarantar da sunan shi na musulunci. Ko giyan wake ya sha ba zai haka ba. In ma ya kawo, in ta sake shi zai cire yaron. Ko giya ya sha ya kawo yaron shi, ta sake shi zai dawo ya cire shi. Haka bai yarda ya haka ba. Ba zai taɓa yadda ba in dai sunan makarantar yana da alaƙa da musulunci, ba zai kai yaron shi wajen ba. Je ka duba Hidaya, akwai yaran kafiran a ciki? Ko ɗaya babu. Je ka duba Hayatul Islam, akwai yaran kafiran a ciki? Ko ɗaya babu. Je ka duba Gumin, akwai yaran kafiran a ciki? Ko ɗaya babu. Amma kar kai mamaki, St. Mary ɗin nan, wannan makarantar na coci, ka je ka bincika sai kaga akwai yaran musulmi a cikinsu. Eh? Nan ma ko? Kuna so ko ba kwa so, kuna so ko ba kwa so, ba yadda za su sami irin wannan damar kuma su kasa ba wa 'ya'yanku wani sako game da addininsu. Ba kuna so ko ba kwa so. Da haka suna da dama, in sun ga dama su ce ‘yarka ba za ta sa hijabi a makarantarsu ba, dole kuma ka haƙura. Ko dai ka haƙura ko ka cire yarinyanka. Su ce ‘yarka dole ta sawo gajeren siket, Cinyoyinta a waje ta taho, kuma dole ka yarda. In baka yi haka kuma baka da yadda zaka sa yayan naka. Sai dai su zauna a gida, ba za su yi bokon ba. Amma abin tambaya, kuɗi suka fi mu? Ba kuɗi suka fi mu ba. Ba mu da masu ilimin a cikin mu? Ba ilimin suka fi mu ba. Rashin zuciya ne da rashin sanin abin inda kai ke ciwo. Wala yarda li ibadihi al-kufr waqtara wastafa lana al-islam wa dinan, islam dinan. Allah ya zaɓan mana zaɓaɓɓen addini shine musulunci. Wa huwa ibadatuhu wahdahu la sharika bihi, shine bautawa Allah shi kadai ba shirka. Wa raditu lakum al-islam dina. Allah kuma ya yadda muku addinin musulunci ya zama addinin ku. Duk wanda zai riko da musulunci na gaskiya a yau sunan shi dan ta'adda a duniya. Kana so ko baka so, sai an kira ka dan ta'adda. Dole in kana so ka yi addini ka samu zaman lafiya a matsayin ka na musulmi, sai dai ka zama moderate, addinin moderate zaka riƙa yi, dan tsaka zaki. Kuma Allah ya ce wa ya ayyuhal ladzina amanu dukhulu fi silmi kafa, inda gaske zaka da gaba da yake shiga musulunci. Wato malam, duk lamarin Ubangiji in dai game da addini ne ko ɗaukakuwan addini a wannan zamani yana da wahala. Sai dai nan gaba Allah ya samo da wasu mutane can daban, su ne za su zo su taimaki addinin su can daban. Amma dai a irin yadda muke rayuwa, kai ka san cewa addini da wahala ya ɗaukaka da mu. Yanzu kaga abin da yake faruwa, duk da kowa yana tsoron ya magana Facebook ta wannan nashi ƙasan Palestine. Ai kun ga abubuwan da yake ta faruwa. Abin da ya faru a ƙasan Palestine yanzu, lalacewa ta kai lalacewan da mutuwar zuciyar ta kai mutuwar zuciyar da ba da shugabanni ake ba. Hatta malamai ba sa son tattauna wannan kadiyar. Hatta malamai ba sa son wa tattauna kadiyar Palestine. Me yasa? Yanzu ku duba shekara 80 ko ƙasa da haka ko wani abu makamancin haka, ana musu danniya, ana kisan, ana kame matansu, ana kame mazajensu, ana kashe yara, ana kashe mata, ana kashe duk wanda baka tsammani, a kashe tsofaffi. Duk a tsawon lokacin nan abin da waɗannan mutanen suke musu, duk sunansu ba 'yan ta'adda ba. Yanzu sai lokaci guda da mutanen da suka rama, sai da Amerika ta yi magana. Amerika ma tsohon shugaban ƙasa da sabon shugaban ƙasa duka sai da suka yi magana, duka sai da suka tashi hankalinsu akan wannan. Shugabannin duka sai da suka magana. Amma ka duba irin furucin da ke fita a bakinsu cewa wasu 'yan ta'adda sun yi ramuwa. Zubo yana fatan a shekarun nan fa ba su taɓa samun nasara a shekaru wajen 30 zuwa sama da haka, sai yanzu fa rabansu da irin wannan nasara. Rabansu da irin wannan nasara. Da haka akalla a matsayinka na musulmi, in ba za ka yi komai ka yi addu'a, Allah ya taimake su, Allah ya ba su nasara. Da ya ga gane cewa an riga an gama cinmu da yaƙi. Yanzu babu inda wata kafa da za mu yi magana game da wannan matsala in ba kafofinsu ba. Yanzu kana maganan nan ko rubuta kai Facebook sai ta cire ta. Kana maganan Falastinawa Facebook sai ta cire. Muna da masu rubutu da yawa a arewa masu kishin addini, muna ta kallon su, sun ce suna so su yi magana amma suna tsoro. Kana yi zaka ni kaina an taɓa rufe ma account shekara 2 da ya wuce zuwa 3, kuma akan rikicin Falastinawa ne. Har yau account ɗin ba su buɗe shi ba, ya tafi kenan. Daga ɗora hoton mutanen Falastin ina ɗorawa suka kulle account ɗin, har yau ba su buɗe ba. Inda kawai zaka je kai magana Falastin ka zauna lafiya, TikTok ne. Nan ne kawai zaka je kai magana ka zauna, amma ban da Facebook. Dan kana yi zai cire. In ya cire ma, in ka ci sa'a ya baka wani na awa 12. In ka yi sa'a kenan. In ba haka ma wallahi sai kulle account ɗin gaba ɗaya. Saboda an musu abin da ba za su manta da shi ba. Haka akalla dai abin da ya kamata mu gane, mutanen da mu sa su addu'a. Allah ya karfafe su, Allah ya tsare su, Allah ya daidaita lamarin, Allah ya ba su samu yanci. Amma alamu yana tabbatuwa cewa Ko shakka babu za a kai kafirci ƙasa, kuma ba da jimawa ba. Dama Allah ya riga ya ce wal aqibatu lil muttaqin. Dama ai a ƙarshe ake kashe boss, ko ba haka ba ne? Sai boss ya gama barnan shi, sai a ƙarshe, ko a fim ba haka suke ba. Sai a zo ƙarshe sai a kashe boss. Amma ko shakka babu abin da wayannan mutanen suka yi wannan karan sun ba da mamaki. Kuma wanda yake nuna musu cewa lalle warning suke wa Isra'ila. Warning suke wa Isra'ila. Abinda zai biyo nan gaba ba zai yi kyau ba. Dama ka kiyaye zaluntar mutum lokaci bayan lokaci, ran da ya tashi rama za ka gane baka da wayo. Shekara wajen nawa ana musu mulkin danniya, ana zaluntar su. Amma yanzu gashi nan. Amma wannan matsala fa za ga ko malaman ba su son magana akan, saboda kowa wasu na tsoron su yi magana kar a hana shiga Amerika. A tunda ba ta hana shiga Amerika ba, kana magana za ce to ga wani ma shi ma dan ta'adda ne. Shikenan sun jefa mana tsoro. Kuma wallahi da kake ganin su kura ne, ga tsoro gaban tsoro. Dama Allah ya faɗa yake cewa me? La'antum ashaddu rahbatan fi sudurihim min Allah. Mu ne kawai ba mu gane ba. Allah ya ce wallahi sun fi tsoron ku fiye da Allah. Sun fi jin tsoron ku fiye da Allah. Allah ya ce yaya kan ma da suke, Allah ya ce wallahi ba wani ƙarfi gare su ba. La yuqatilunakum jami'an illa fi quran muhassanatin. Allah ya ce aw min wara'i judur. Ba sa iya gaba da gaba da ku. Allah ya ce sai dai suwa, sai dai su bi ta bayan fage. Awa za su yi gaba da gaba da ku. Saboda haka muna fata Allah ta'ala muke roƙo ya taimake su, ƴan uwanmu ne musulmi, Allah ya karfafe su, Allah ya kare su daga sharri Yahudu da Nasara, Allah kuma ya ɗora su a kansu, ya ba su nasara. Wannan shine akalla abin da za mu iya faɗa game da su. Lokaci yayi ko? To sai mu tsaya a nan insha Allah ta'ala. Abin da yasa na wannan karatun na dan dawo baya kaɗan ne. Abin da yasa na dawo baya saboda in kun lura sabon bugu ne littafin. Wancan bugun da wancan bugun da bambanci. Wanda yayi wancan sharhin su Usaimin ne. Shi kuma wannan sharhin daban yake da wancan sharhin. Kuma wannan sharhin ya fi wancan sharhin ma'ana. Yakan takaita abu sannan kuma ya fi kawo abubuwan da yake da nasaba da abubuwan da yake da alaka da mu. To shi yasa da na ga sharhin ya yi yadda ya kamata sai na ce bari ɗan dawo baya kaɗan saboda akwai mas'alolin da ya kamata a ce mun ɗan ƙara sanar da mutane shi. To insha Allah ta'ala wannan bugun da shi za mu ci gaba da amfani. Wannan wanda Sheikh Nasir bin Abdul Karim shi ya rubuta wannan. Yayi wannan nasa. Na Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab. To amma shi wannan Sheikh Nasir bin Abdul Karim shi yayi wannan, ya wallafa wannan littafin. To wannan tafi wancan gaskiya. Kuma jawaban in kun ji za ku ga da bambanci da wancan. To da haka Allah ya mana sabati, ya mana tawfiki, Allah ya biya mana bukatun mu baki ɗaya, ya biya wa ƴan uwa musulmi bukatu baki ɗaya, wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, Allah ya taimake su baki ɗaya. Allah ya zauna da ƙasar mu lafiya, Allah ya amintar da mu, Allah ya kawo zaman lafiya a arewacin Najeriya da Najeriya baki ɗaya. Wayanda suke hannun 'yan bindiga, Allah muna tawassuli da karantarwar da muke yi na Qur'ani da Sunna. Allah muna tawassuli da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ka kubuto da 'yan uwanmu, ka kawo ƙarshen wannan fitina. Allah ka sa mu ga ƙarshen wannan fitina, ba ita za ta ga ƙarshen mu ba. Allah kuma ka shirye da shugabanninmu, ka sa su gane, Allah ka nuna musu abin da zai taimaki ƙasar su kuma aikata shi, su amintar da ƙasar daga halin da take ciki. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.